Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Yake cewa, malam, an bar mana gado, amma yayanmu shekara 15 kenan ba a raba ba. Wasu daga cikinmu har sun fara korafi. A don haka malam, kai mana nasiha.
In yi nasiha ko a tambaya ce? In dai nasiha ne, ka tsallake. Ba filin nasiha ba ne, filin tambaya ne a yanzu. In dai tambaya ne, bismillah, amma in dai nasiha ne, sai ran da muka zo kan ayar gado.
A farko dai tambaya suka.
Me ya faɗi statement ɗinsa?
Cewa don Allah malam, ina da tambaya.
Ok, to shikenan, wannan ya yi saving ɗin situation ɗin. Wannan matsala akwai fatawoyi na malamai da dama, kamar Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a mujalladi na 11 sun amsa tambayoyi akan gado, including halin da ke halatta a yi delaying raba gado da wanda baya halatta, kaman volume 11 wajen shafi na 441 da 2 da 3. Wannan tsakani sun amsa tambayoyi da ke da alaka da wannan da ya yi. Sannan Ibn Uthaymin rahmatullahi alai a volume na nawa na ce? Volume na 16, afwan, volume na 16, daga shafi kamar na 442 da 41 da 42 da 43, volume na 16, ita ce wanda suka yi magana akan matsalolin gado. Abinda suka fada shine ce akwai halin da ke halatta a yi jinkirin raba gado, akwai wanda baya halatta. Halin da yake halatta a yi jinkiri na farko shine ya zama kamar dukiyar tana da yawa, ba a gama tantance ta ba balle a raba, ko kuma tana wawwatsa wurare daban-daban da ba ta haɗu wuri ɗaya bare a iya raba gado. Suka ce wannan yana iya sa a yi jinkiri har sai an samu haɗuwarta. Na biyu, ya zama akwai wanda suke bin mai gadon mamacin bashi, kuma ba a san nawa ba ne, ba a san kuma ina suke ba. To babu dama a cire gado sai an biya bashi. So dole a yi haƙuri a yi compiling masu bin sa bashi. In an biya, abin da ya saura daga biyan bashi shine gado, amma abin da mamaci ba a biya bashinsa ba, to bai zama gado ba. Na uku daga ci suka ce zama gado ɗin watakila akwai wasu yaran da mamaci ya bar wasu mata da juna biyu, kamar a irin wancan lokaci da yake da wahala iya sanin namiji ne ko mace. To sai suka yi fatawa da cewa in ana kokwanton gane namiji ne ko mace, ana iya jinkiri. In kuma jinkirin ba alheri, to sai a ware rabon namiji. In aka haifi namiji a bashi, in mace ne sai a bata rabon mace, sauran sai a koma a ƙara raba shi. Sai kuma na huɗu suka ce yana halatta a jinkirta idan kaman dukiyar ƙwaya ɗaya ne a manne waje ɗaya, kaman gida ɗaya ne ba zai rabu ba, ko wani shopping mall ne haka aka bar wa magada da raba shi ba zai yiwu ba, ko wani gida da ake haya ne. To a nan gidan rabawan zai wahala, kuma ana ga sayarwa a raba kuɗin babu maslaha. Suka ce za a iya kiran magada a yi musu kaman reconciliation ko a nemi ta jin bakinsu. Idan suka zo suka ce mun amince kada a raba, a riƙa karɓan kuɗin haya duk shekara ana raba mana gwargwadon rabonmu na gado, to a nan ya halatta idan ya zama da amincewansu ne. Amma in mutum ɗaya a cikinsu ya ce bai amince ba, to a nan mafi kankanta ko duka a raba ko shi a cire gwargwadon haƙƙinsa a bashi, sauran sai a bar nasu a haɗe. So kaga a wannan tambayar da yake bayyana cewa akwai wanda suke korafi, kula ga wannan ya bayyana kenan ba kowa ne ya amince da kada a raba ba, cewa suna da sha'awan a raba. To a irin wannan hali yin gaggawa wajen raba gado kan ma wajibi ne, saboda hatsarin da ake samu shine in ba a raba gado da wuri ba kuma dukiyar ya zama ana iya biyan ko haya ne a wani gida ko a wani shago ne ko wani abu, in ba a yi sa'a ba fa wani wanda bai da haƙƙi a cikin dukiyar marayun da ya ci dukiyar, ko da bai niyya ba zai iya samu ya ci. Kuma hatsarin cin dukiyar maraya ai mun sani, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Zai zama Suratul Nisa aya ta 10 kenan. Kaga wannan ya fito fili karara cewa wanda suke cin dukiyar marayu wuta suke ci, inji Allah subhanahu wataala. So hatsarin rashin rabawa da wuri, wani zai zauna bai da laifi ya je ta cin dukiyar, kuma ya je filin kiyama yayi laifi. So wannan ka'ida a irin wannan situation din, tunda akwai korafi, rabawa din da gaggawa ma wajibi ne, babu sauƙi akan al'amari, sai a raba. In ya so, in ba haka ba, wanda suke da buƙata a raba sai a raba nasu a ba su, Wanda suke so a haɗe, sai a batta a haɗe. Kuma in an bari a haɗe, da Allah a samu masana shari'a, alƙalai ko lauyoyi, a yi rubutu na cewa ga abin da muka amince, kuma kowa ga gwargwadon abin da yake da shi. In lokaci ya ja, magadan suka rasu, aka samu magadan magada, in ba a yi sa ba, barna na iya kunnowa. So abin da ke da muhimmanci shine a yi ƙoƙari a ga an raba, yana da muhimmanci. Sannan in mutum ya zo gargara, ya halatta a raba gadonsa ko bai raba halatta ba tun bai rasu ba? Magana mafi inganci shine kada a raba ta. Amma mutum kuma ya zama iya ga yana ciwo ne mai tsanani, sai ya raba gadonsa wa 'ya'yansa, rabon gadon yayi? Baya halatta mutum ya raba gado yana raye. In ya raba musu dukiya, bai zama rabon gado ba, ya zama kyauta ya musu. In dai kana raye kai, sunansa kyauta ba gado ba. Gado dole sai mutum ya bar duniya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yana cikin Lajnatu Da'ima, volume na 16.